Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Mai Ɗaki kashi na 13. Daga cikin ɗakin na ɗaga muryata. Ina tambayar ta ko lafiya? Ta ce lafiya lau, Hajiya ce take kiranki. Gabana ne ya faɗi. To menene kuma? Ba dai na je na gaishe ta ba? Haka na shirya, na yi sallama a ƙofar ɗakin na shiga. Har yanzu Ahmad yana nan bai fita ba. Yana zaune a can gefe a ƙasa. Kansa kamar zai dungure ƙasa saboda irin sunkuyawar da ya yi. Jikina a sanye na zauna a gefe, nesa da inda yake. Ina ce da ita ce wannan. Hajiya ta fara magana. Yarinyar da ko darajar sauran matanka bata kai ba, a kanta ne kuma nake baka umarni kake kin bi? Abin da ban taɓa zaton zaka iya yi ba, shine take umarni na. Na ƙyale ku na zuba ido, amma gaba ɗayanku ba ku fahimci hakan ba. Nan wurin ka zo min da maganar zaka kai ta haji a bana. Na ce a'a, ban yarda ba. Dan ina ta binka ka biya wa Lado ɗin kanena, har yanzu baka biya ba, kana ɗaga tafiyar. Sai ka dawo min da maganar zuwan ku Dubai. Wanda wannan ma duk wani salo ne na kin bin umarni na da na bayar ɗin. Ka dai nuna min a yanzu kai ma ka girma. Ba a wani ɗauki lokaci mai tsawo ba, yarinyar nan ta zo har ɗakin nan ta zage ni. Na gaya maka ban ji ka ɗauki matakin komai a kanta ba. A jiya kuma abin da ka zo da shi shine za ka ɗauke ta ku koma Kano da zama ko Amadu? To bari ka ji wata magana. Idan ba mantawa na yi ba, ko a ranar da na haife ka, na yi naƙudar ka ne ni kaɗai a ɗakina na haife ka, na yanke maka cibi da kaina, sannan ne na yi maka wanka kafin wasu ma daga gidan suka san na haihu. Kenan ka gani babu wanda ya taya ni, don haka ba zan haifi ɗa na yi tarbiyyar shi da irin abubuwan daɗi da wahala da ɗawainiya da na sha wata ta zo ta ƙwace min shi rana tsaka ina kallo ba, babu ita. Zagina da ta yi baka ce komai ba saboda ka daina gudun ɓacin raina sai nata. To na yafe maka, amma dan na yi wa tufkar hanci ya zama hakan bai sake faruwa ba. Ga takarda da biro nan na baka, rubuta takardar sakin aurenta yanzun nan ka bata. Auren nata ya ishe ni haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bayyane na furta saboda firgitan da na yi. Saki kuma? Wannan wace iriyar musiba ce? Na kalli Ahmad wanda har yanzu yake a yadda na same shi. Sannan na kalli Hajiya kamar kullum tana zaune ne akan dardumar ta ta sallah, sanye da zurmemin hijabinta. Zan iya cewa a tsawon zaman da na yi a gidan nan na watanni 20 ban taɓa ganin ranar da na ganta babu hijabinta ba. Sai na yi sha'awar a ce ita ɗin mata ce mai sassauci da rangwame akan al'amuranta, tunda kowa ya shirye ta, mace ce mai yawan ibada. To me yasa ita ɗin halinta ya zama haka? Ɗanta da yake matuƙar ƙoƙarinsa wajen ganin ya yi mata biyayya, ya kauce wa ɓacin ranta, ya ɓata wa wanda ya ɓata, ya ɓata wa wanda ya ɓata mata. Ɗanta a kullum yake faɗin irin alkhairinta da ɗawainiyar da ta yi da shi wajen ganin bai yi maraicin uba ba. Ɗanta da a kullum yake faɗin cewa ita ce abin da ya fi so da girmamawa a duniyar shi, shi take yi wa irin wannan kuntatawar da kuma rashin sassauci. Lallai halinta sai ita. Take na fara ƙoƙarin rarrashin zuciyata don na samu sassaucin tsananin da za ta fuskanta a gaba. Na rinka tunanin abubuwa da zan yi waɗanda za su taimaka min a rayuwata da zan shiga nan ba da daɗewa ba. Tunda na san babu makawa Ahmad zai aikata abin da Hajiya ta umarce shi. Tunda da bakin shi ya tabbatar min cewa ita ɗin ba ta taɓa bashi wani umarni da yake tare ba. Face ya aiwatar da shi komai tsananinsa. Allah sarki, ina kwance akan shimfiɗaɗɗiyar katifata da ta sha lallausan shimfiɗin zanin gado na yadin American bedsheet ɗan asali da bargon shi. Na kai hannu na shafa yadin zanin gadon tare da tuna ranar da na fara shimfiɗa shi akan gadona, lokacin da nake ganiyar cin amarci na a gidan Ahmad. Na rantsa idanuwana da ƙarfi saboda wasu tunane-tunane da suke ta kawo zuciyata ziyara. Tunanin abubuwa da suka zo suka kuma wuce tamkar a mafarki, tamkar dai a ce wani bacci kawai na yi mai daɗi na kuma farka. A da can ban taɓa tunanin haka al'amurana za su kasance ba. A matsayin shekaruna a yanzu 23 kacal a duniya, amma har an fara ƙirga min aurena. 'Yan mata da yawa sa'o'ina ba su ma yi auren ba, ballantana har a ce ya ƙare. Take kuma na yi hanzarin yin istighfari da na tuna akwai wasu mata kuma da suke zuwa duniya.
Su gama rayuwarsu a cikinta, su koma ga mahaliccinsu ba tare da sun yi auren ba. Don haka ba zai yiwu na yi wa Ubangiji butulci ba. A kullum zan kasance mai yawan godiya a gare shi bisa irin yawan yawan ni'imomin da ya yi min a rayuwata. Ban kuma ɗauka wannan mummunan jarabawa ba ce, sai na ɗauka cewa ni kuma tawa kaddarar kenan. Ba kuma zai yiwu na tsallake wata kaddara tawa ba, face kawai na roki Ubangiji da kowacce ta tashi zuwar min to ta zamto mai sauƙi, ya kuma bani ikon ɗauka, don imani na ya zamto cikakke, tunda an gaya mana cewa imaninmu ba zai cika ba sai mun yarda da kaddararmu ta alkhairi ko wani ko akasinta. Bai kuma jarabe ni da ciwo ba ko wani nawa ba, ko ya jarabce ni da rashi na wata gaba a jikina ba. Sannan da aure na ya mutu a farko, sai bani wanda ya fi min na farkon. To ina roƙon shi a yanzu ma ya bani wanda ya fi min na biyun nan. Sai dai tunanina yana kawowa daidai nan, sai na ji gabana ya yanke ya faɗi ras. Kenan na rabu da Ahmad, ba zan sake komawa gidan shi ba. Ina son mijina, shi ma kuma yana so na. Mahaifiyar shi ce matsalar mu, don kuwa idan ba dan shigar ta cikin lamarin ba, to dan ta 'ya'yansa zan iya zama da su a yanda suke, tunda ina son ubansu. Saɓanin matsalata da Ishak, wanda a lokacin da aka yi aure na da shi shekaru na 17 ne a duniya. Ba komai yasa aka yi auren ba face rashi da mahaifina yake aiki yake ciki, ga kuma kwaɗayin shi a kaina na ganin ni ɗin na yi karatu. Ya ɗauke ni ya bashi ba tare da wani dogon nema ko bincike ba, saboda jin irin alkawuran da ya yi a kaina, alkawuran da suka zamo shine sanadin faruwar auren da kuma rugujewarsa. Idan kuma da a ce zaman da ya yi da ni akwai adalci a ciki, ko kuma sassauci ko tausayawa, waɗanda waɗannan abubuwa su ne suka haɗu suka zamo soyayya da ƙauna, to duk da da sauƙi. Idan har akwai abin da nake tunowa da Ishak da ke sake saka ni kinshi, to bai wuce duka rashin tausayi da yake yi min ba. To sai na auri Ahmad, mutumin da ya ‘yance ni na zuwa walwala. Na yi rayuwar aure irin wacce ban taɓa mafarkin ana yin irin ta ba a gidan aure, saboda irin sona da tattalina da mijina yake yi. Ya nuna min cewa ni ɗin ina da matuƙar muhimmanci a wurinsa. Ya kuma so ni so na hakika. Ya mutunta iyayena da 'yan uwana. Ya guje min ɓacin raina. Ya tattali farin ciki na. Amma sai gashi 'ya'yan shi da mahaifiyar shi sun ki yarda su bar ni na zauna da shi, duk da haƙuri da halinsu da nake yi. Idan har ina da laifi ko kuma wani ganganci da na aikata a lokacin da aure na na fari ya mutu, to a wannan karan kam na san bani da wani laifi. Sai dai na kasa hakura. Fata na bai wuce da ni da shi mu samu maslaha kan al'amuran aurenmu ba, tunda dai an yi saki ɗaya ne a tsakaninmu. An kwaso kayana tas daga gidan Ahmad, ba wai dan na hakura da zama da shi ba, sai dai kawai dan jiran shawarar da shi da kanshi zai yi zartar akan maganar. Sakon da ya turo min kenan a waya da ran da na dawo gida, cewa na saurare shi kan shawarar da zai yanke na neman mana mafita nan da kwanaki 3. Sai kuma kuɗi da suka shigo account ɗina masu auki. Ta ɓangaren babana dai abin ba a cewa komai, don kuwa bakin cikinsa baya misaltuwa. Umma kam har a wannan karan bata ce komai ba, harkokinta take yi. Na yi matuƙar ƙoƙarin ganin ban takura kaina da tunane-tunane ba, to hanyar shiga duk wani hidima na gida da ake yi, har girki na karɓe nake yi da sassafe kan 7 zuwa 7:30 na kammala abin karyawa. Idan na gama kuma na zauna ta ya Umma saye da sayarwarta, muna kulla na kullawa. Babbar matsalata bata wuce na rashin bacci ba, sai na yi matuƙar sa'a ne ƙwarai nake samu na ɗan rintsa. Al'amurana ne kawai za su yi ta dawo min rayuwar da na yi da Ahmad, mu'amalar shi da kuma yadda yake harkokinsa a cikin gidan shi, daga manya zuwa yara da kuma masu yi mishi hidima bisa sassauci da ganin mutuncin kowa. Ranar shi da farin cikin shi da kuma fushin shi da kuma wasu abubuwa masu dama. Me yasa mutane ba su da tausayi ne? Babu sassauci a cikin al'amura, amma kuma mu sai mu ce muna neman sassauci a wurin Ubangijinmu, bayan mun san shine yayi umarni da mu yi wa na kasa da mu sassauci da adalci. Duk da abin da Hajiya ta sa ɗanta yayi min na zama da shi bai fita, duk da abin da mahaifiyar shi ta sa yayi min zama da shi bai fita a kaina ba. Har yanzu kuma jiran shi nake yi na ji abin da zai ce. Sati na 3 cif a gidan Sati na 3 cif a gida Ahmad ya zo Sai da ya gaisa da babana da Umma sannan na same shi a zauren gidanmu. Bayan babana ya aiko Tasi'u cewa na je na same shi. Cikin kyakkyawar shiga na dogon hijabi na da na ɗora akan kayan da ke jikina, ɗinkin atamfa riga da zani, na same shi. Na yi matuƙar ƙoƙarin daurewa ta ganin bai fahimci wani abu game da halin da na shiga ba. Kaina na sunkuyar na gaida shi bayan na zauna akan shimfiɗar tabarmar da aka yi mishi. Ya amsa cikin yanayin shi kadaran kadahan. Ban kalle shi ba na ce, "Ya sa Hajiya?" Ya ɗan yi jim bai amsa ba kafin ya ce, "Suna nan kalau." Abinda na sani kuma shine kallo na yake yi, duk da kin yarda mu haɗa ido da na yi ta hanyar kallon 'yan yatsun hannuna da na yi wa lalle a safiyar yau. Na yi tafiya ne Hauwa'u, shine abin da ya sa baki ganni ba. Tafiyar ta ɗauke ni tsawon kwanaki 18, sai a daren jiya na dawo. Don haka ki haƙuri. Shi dai mai yawan ba da haƙuri ne, abin da zuciyata take faɗa min kenan. To amma hakurin da ya bani a yanzu menene ma'anar shi? Na yi haƙuri ne akan sakin da ya yi min ba zai iya sake zama da ni ba, ko kuwa na yi haƙuri ne na koma ɗakina? A yanzu ne na san na ɗaga kaina na kalle shi, muka haɗa ido, alamar ya daɗe yana kallo na. Hakan bai sa na daina kallonsa ba. Babu abin da ya canza a tare da shi. Komai nashi yanda yake, illa idanuwan shi da launin su ya ɗan sirka. Suka ya ɗan sirka. Ki haƙuri Hauwa'u. Abin da ya sake faɗa kenan a lokacin da na sunkuyar da kaina. Na haɗiye wani abu mai tsanani da ya riƙe min wuya. Ina so ki san kowa da irin jarabawarsa a rayuwa. Ni tawa jarabawar kenan. A tafiyar da na yi, na sa mutane daban-daban sun je don su taushi zuciyarta har sau uku. A tunanina idan na dawo zan samu wani ɗan sauyi daga gare ta a game da maganar mu, wanda har da hakan ne yasa na ƙara jan kwanaki na na dawowa. Amma da na iso gida sai ban ga hakan ba. Don haka ne na yi sammakon zuwa Kano a yau. Na gana da kanin mahaifina da a gobe nake sa ran zai zo don ya samu Hajiyan. Wani irin tunani ne ya yi gaggawan shiga zuciyata da kwakwalwata, duk da irin kwaɓata da zuciyata take yi, sai da bakina ya furta. Na ce, idan a kaina ne kake takura mutane wajen Hajiya, to na roke ka, ka daina, saboda kai da kanka ka gaya min cewa baka taɓa saɓa mata ba. Kenan kana so ka tilasta ta ta hakura ta barka ka zauna da ni ba bisa son ranta ba, wanda hakan ba zai sa ta yi sassauci akan kiyayyar da take yi min ba. Ba a kanki nake turawa ba, a kaina ne, saboda halin da na shiga. Barinki gidan da kuma dawowa da na yi ba kya cikin shi. Gaskiya kika faɗa, ban taɓa yin makamancin hakan ba sai a yanzu, wanda na san ko ta sassauto ta hakura, to akwai wani tsanani da zaki iya fuskanta. Amma ina so na yi miki alkawarin ba zai yiwu na bar ki haka ba. Har a yanzu ina da niyyar ɗauke ki a gidan zuwa Kano. A karo na biyu na ɗago kai na kalli Ahmad da har yanzu yake kallo na. Ba zan jagoranci ɓatawarka da mahaifiyarka ba. Burina bai wuce na ga mun daidaita matsalolinmu sun kare mun maida aurenmu ba. Amma sai dai dama matsalar ba tamu bace, a inda matsalar take kuma ban ga alamar wani sauƙi ba. Ina roƙonka kada ka tilasta mahaifiyarka zama da ni. Dan Allah, yanda a yanzu zuciyata ta hakura, ina roƙonka kai ma ka sawa taka zuciyar sassauci. Ina kaiwa nan na miƙe na shiga gida, na faɗa kan katifata. Kuka nake yi irin wanda na daɗe ban yi ba. Duk yanda na kai da son zama da Ahmad, abin ba zai yiwu ba. Ya zama dole na taushi zuciyata, na dangana, na fawwala wa Ubangiji lamarinsa dan ya isar min ya bani abin yi. Kwana na yi cikin wani yanayi da ba zan iya kwatantawa ba. Dan saukin abin da na yi alwala, na yi nafilfilu, ina roƙon Ubangiji sauƙi da kyakkyawan zaɓi. A cikin satin ne aka kai sadakin yaya Auwalu. Abin da muka ɗauka shine za su saka ranar auren da nisa, sai kawai muka ji sun saka sati 4 kacal. Muna zaune da Umma a tsakar gida muna kallon kukar da Baba Ladi ta aiko wa Umma na sayarwa. Na ce, amma Umma, gaskiya auren nan da suka saka yayi kusa da yawa. Ta ce, to ai na Allah ne. Sannan shi babanku jiya ya same shi ya yi mishi bayanin komai. Ya ce babu damuwa don yana da ɗan abin da ya daɗe yana tanadawa don shirin auren. Na ce, to shikenan. Umma ta ce, to sannan kin san shi hidima irin wannan baka shirya mata, neman taimako kawai ake wurin Ubangiji idan ta zo maka. Na ce, haka ne, Allah ya sa mu gama lafiya. Ta ce, to amin. Ke kuma Ubangiji ya baki mafita kan wannan matsala da ta same ki na mutuwar aure, ya baki miji na gari da zai zauna da ke bisa adalci da kyautatawa, ya kuma zaunar da ke a ɗakin ki ba tare da kin sake fitowa ba.
Ban iya amsa wa Umma ba, don ko babu abin da nake so na ji irin na ce Allah ya sassauta zuciyar Hajiya ta bar ni na koma ɗakina gidan Alhaji Ahmad Rufa'i. Don kuwa har a yanzu ɗin nan burina kenan, ko zuciyata ta yi kamar ta hakura sai kuma ta ƙara har zuƙowa idan na tuna da irin rayuwar da na yi tare da shi. Taurewa kawai nake yi, nake roƙon zaɓin alkhairi a wurin Ubangiji a lokacin da na yi sallah. Amma idan da da hali, to da roƙon komawa kawai zan rinƙa yi, ko da hakan yana nufin ɓatawar Ahmad da mahaifiyar shi. To amma abin da na sani shine idan na yi haka ban yi masa adalci ba, don kuwa da kansa ya gaya min cewar ta sadaukar da farin cikin rayuwarta domin shi da kuma 'yar shi, Amin, da kuma yar shi da har a yau ɗin nan ban ma san ta ba. Sannan shi ɗin ko ba don haka ba mahaifiyar shi ce da aljannar shi take ƙarƙashin kafanta. Hakan da na sani shine yasa na danne zuciyata na ƙara bashi shawarar cewa mu hakura har ajiya da ya kira ni, don na tabbatar da ban zalunce shi ba. Idan ya so ni kuma Allah sai ya yi min kyakkyawar sakamako. Shiri sosai muke yi ma shirin bikin Yaya Auwalu. Ya haɗe lefansa rigijib gwanin sha'awa. Samun Umma na yi na ce mata ina so na kwashi kayan ɗaki na kayan ɗakinta, zan zuba mata nawa na gidan Ahmad. Ta kalle ni ta ce to a wani dalili ki zuba min kayan ki, ke kuma idan kika tashi yin wani auren ko kuma kika koma ɗakin ki fa, tunda ai ba gama idda kika yi ba. Na ɗan yi murmushi na ce Umma, ai komawa ta gidan Ahmad abu ne mai wuya, tunda ba matsala ce a tsakanina da shi ba, matsalar mahaifiyar shi ce. Ta ce eh dai duk da haka ki bari Umma, ba sai ki yi min addu'a ba su bani. To ba kawai idan na tashi yin wani auren Allah ya bani waɗanda suka fi waɗannan ba. Ta ce to amin. Amma dai duk da haka ba zan saka kayan ɗakin ki a nawa ɗakin ba. Haba, abin ma ai bai yi tsari ba. Da safe na shirya na gama aiki na da wurwuri, na samu babana na roke shi ya bani izinin fita dan ina da uzuri. Yayi shiru zuwa can ya ce to kin dai san mutane ba a iya musu. Ni fa ina gudun magana, amma idan kin ga a matse kike shikenan ki je, amma kada ki daɗe. Babban shagon da muka yi siyayyen kayan aure na naje, mutumin kuma ya gane ni. Na yi masa bayanin bukatata na son canza kayan tare da neman sanin cikon da zan yi mishi. Cikin sauƙi da mutunci muka daidaita, na zaɓi wasu masu kyau. Na yi mishi ciko, na dawo gida da motar kaya. Su kuma suka saka nawa da dama suke jingine a ɗakin su Tasi'u suka tafi da su. Sai da na sa aka yi wa Umma fentin ɗakin ta tsaf, sannan aka zuba mata sabbin kayanta a ciki. Abin sai wanda ya gani, duk da irin faɗan da baba ya yi min wanda bilhaki abin ya bashi haushi. Ni a raina daɗi na ji, don kuwa na san shi ma babana idan ya hau gadon zai huce. Tun ana saura kwanaki ake ta isowa 'yan biki, kowa da shirin shi. 'Yan uwan Umma daga gamawa da na babanmu daga birnin Kudu, su Inna Hadiza suka tasa ni a gaba, kowa da abin da yake faɗa. Ba ni da abin da zan ce musu don na riga na gaji da musu bayani. Da daddare Baba Ladi ta kira ni ɗakinta da aka sauke ta, da yake na Yaya Auwalu ne, tana yi min magana ne ita ma kamar kowa akan rabuwata da Ahmad. Ban ce mata komai ba, ta yi ta maganganunta ina jinta. Ta ce wato ina miki magana kin yi shiru ko? Na ɗan yi murmushi, daidai wayata ta yi ƙara na ɗauka. Ahmad ne. Gabana ya faɗi kamar kowane lokaci idan ya kira, abin da ban san dalilin faruwar hakan ba. Na yi mishi sallama ya amsa. Yaya shirin biki? Na ce mun gode Allah. Ya ce wato sai a yanzu na san rashin kirkinki. Na ce da na yi mai kuma yallaɓai? Ya ɗan yi murmushin da na jiyo sautinsa har a cikin wayar. Ya ce ba kya kira na Hauwa'u, ba ki damu da ni ba a yanzu. Yau kwana 14 ban kira mun gaisa ba. Hakan bai sa kin yi tunanin ke ki neme ni ba. Sannan sai aka saka auren Yaya Auwalu, baki saka ni cikin waɗanda za ki gayyata ba. Na ce to ka yi haƙuri. Ya ce anya zan iya kuwa? Ina dai so a duk lokacin da kika tunani ki rinƙa yi min adalci. Na ce to ban san adalcin me Ahmad yake so na yi masa ba. Sannan a tsakaninmu wane ne ya kamata ya yi wa wani adalci? Ni ce zan yi mishi adalci ko shi zai yi min? Wayar da na tsirawa ido ce ta sa Baba Ladi fara sabuwar magana ta bar wacce take yi. Kina yi mishi irin wannan so, me ya fito da ke? A hankali na kalle ta na ce mata mahaifiyar shi. Da yamma kawai sai mota ta tsaya aka fara sauke kaya. Buhun shinkafa 5, siga, fulawa, wake, gero, man gyaɗa, manja, magi, tumatir da su albasa kwando-kwando. Sai cinyoyin baya na saniya guda 2. Sakon Ahmad ne.
Sai yadin material ɗin asalin Dubai guda biyu, boyel biyu, sai atamfa guda biyu duka a ɗinke. Takalma set kafa biyu da su ya shiga da kayan. Sai gyale biyu, kayan duk a ɗinke suke. Na zuba musu ido ina kallo, wani sanyi ya rinka kwarara a cikin zuciyata. Shi ma har yanzu da alama bai fidda rai ba. Text na yi masa na godiya duk da korafin da yayi na bana kiransa, don ko ban ga dalilin yin hakan ba. Ba text ɗin yana shiga sai ya kira ya ce mun ga sako, ya ce mun ga sako, mun gode. To ba lalle kam da gaske Ahmad yake ba zai iya hakura da Hauwa'u ba. To idan kuma Ishak ya ji labarin abin da ya faru, shi ma zai dawo. Bari in tunda dama kafin auren ma ya dawo ta ki koma mai, ya ce ta yi auren kisan wuta, ta ce o'o, to ga auren ya mutu. Sai da babana ya dawo ne magana ta taso ta lalace, don ko cewa yayi ba zai karɓi kayan Ahmad ba. Shiru ne a ɗaki cikin wani yanayi, yayi ta faɗa dalilin da yasa Umma ta bari aka sauke. Ita dai bata ce komai ba. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku cikin kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Mai Ɗaki kashi na 13. Daga cikin ɗakin na ɗaga muryata ina tambayar ta ko lafiya? Ta ce lafiya lau, Hajiya ce take kiranki. Gabana ne ya faɗi. To menene kuma? Ba dai na je na gaishe ta ba? Haka na shirya na yi sallama a ƙofar ɗakin na shiga. Har yanzu Ahmad yana nan bai fita ba, yana zaune a can gefe a ƙasa. Kansa kamar zai dungure kasa saboda irin sunkuyawar da ya yi. Jikina a sanye na zauna a gefe nesa da inda yake. Ina ce dai ita ce wannan. Hajiya ta fara magana. Yarinyar da ko darajar sauran matanka bata kai ba, a kanta ne kuma nake baka.